Ji irin ta aiko? Gashi nan ga irin ta nan kai da kanka. Da kanka ka ja watan tonan asirin mu ya tsaya. Da kanka, da kanka, ba wani ba ne ya maka.
Kuma abin haushin mai rasa wanda zai nema sai yar gidan mai gari. Ka ga ko watan tonan asirin ka ya zo. Mu kuma gaskiya ka cuce mu, ka zubar mana da mutunci, ka zubar mana da komai.
Wallahi yarinya ce ta wuce sai da
Ka danna matsa malam.
Ba haka ba, ni wallahi.
Ana magana ya ka dinga wani shirme kana wani.
Masana ce ba dai wannan gemun ba ne kake ji da shi kake iskanci, kake mutane ƙarya cewa kai malami, bari in jefa.
Bari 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 wallahi.
Ya
Ba kan wannan gemun ba ne kake mutane iskanci.
Ke wannan gemun kuɗi ne, kuɗi ne. Wallahi yarinya ce ta zo tana gifta sai buɗir buɗir gandar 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 sai in ji kamar.
Kin ji wani zancen banza. Kai wani budir budir ya wuce inda suke gaban ka?
Wallahi wallahi ko haka ne wallahi tallahi. Shi dan kenan.
To kun ji
Shi to.
Ilaha illallah
Kai
yanzu
Muhammadu Rasulullahi
ku yi hanzari ku kama gaban ku.
eh.
Ku kama gaban ku.
sallallahu alaihi.
Ku bi ta nan.
Ina to
Ku yi cikin gida ku je ku sayi yadda ku tsira.
kin gani ko? Kin gani ko? Ai daman tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Ku kama gaban ku.
Tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka.
Ku kama gaban ku kuje ku je.
Allah zai saka mun ni da ban yafi.
Eh, ga gidan ne.
La la la.
Ihi. Tabdi jan. Wai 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 wai.
Ku dakata mana.
Ɗan tsaya, ni zan ƙaddamar masa.
Wannan bawan Allah me ya muku da za ku kashe shi?
Malam, ina gaya maka kamar yadda ka tabbatar mana da cewa wannan malamin malamin koge ne. To bayan malamin koge ne ma azzalumi ne.
Haƙiƙa.
Shi ya cutar da yar mai gari daga ƙarshe ya mata ciki.
Ya?
Saboda haka ka banni malam in kaddamar masa.
Ya to dakata, ku dakata, ku dakata, ku dakata,
Ka banni in kaddamar masa.
Sai mun kashe shi.
ku dakata.
Na gaske.
Akwai bayani na hadisi da muka samu a cikin littattafai na wata aya wacce faɗinta aka shafe ta a cikin Alƙur'ani, amma kuma hukuncinta ina nan tabbatacce a addinin Musulunci. Wannan aya bayanin da ta yi shine ashe kuwa shekatu iza zaniya farjumuhumul battata in qada min lazzati inna Allaha azizun Hakim.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bi ma'ana namiji mai aure da ya yi zina da mace mai aure da ta yi zina dukkansu a jefe su. Wannan sakamako ne ko hukunci ne daga Allah mabuwayi ko mai hikima. Sai kuma aya daga cikin Alƙur'ani cikin Suratun Nur gunda Allah yake cewa azzaniyatu wazzani kullu wahidatun minhuma mi'at jilda.
Allahu akbar.
Mazinaci da mazinaciya idan aka same su da shaidu, shaidan nan ta tabbata, to dukkan za a yi musu bulala ɗari ɗari. A wannan halin da ake ciki da kuma aya Ƙur'ani da ta yi baya da waccan aya da aka shafe ta, a cikin wanne yanayi yake? In yana cikin wancan yanayin, to sai mu duba ita wacce aka ce an same ta da maganar ciki ko zina, to yaya aka yi, tilasta mata aka yi ko kuwa cikin jin daɗinsu ne? Idan tilasta mata aka yi, ita bata tabbata mazinaciya ba, to hukuncin ya hau kan shi wannan mazinaci mai aure namiji, ita kuma Hukunci babu shi a kanta.